Mu yi nasiha da jan hankali da yawa ga matasa waɗanda suke sa singileti ko ƙananan kaya, kuma mutum ya zo ya sa jeans a ƙasa ko wani wandon da zai zama idan ya sunkuya to bayansa shi kuma yana bayyana, ta yadda bayansa a daidai inda yake a setin ƙasar cibiyarsa ne. To idan wannan wurin ya bayyana ta yadda da kai sujada ko kai ruku'u ana gani, kuma kai sallah a haka da gangan, to bisa wannan magana ta jumhur sallah ka bata yi ba. Kuna fahimta? Don haka ba sallah da ƙananan kaya aka hana ba, a bar ƙananan kayan da za su janye har ya zama wani ɓangare na al'aurarka daga setin cibiyarka zuwa inda gwiwoyinka suke ya zama ya bayyana, kuma da gangan kai haka, sallah ka bata yi ba, kawai sai ka sake. Amma idan mutum ya yi haka da kuskure sai ya gyara, shi kenan, babu komai. Ko mutum ya manta, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sannan abu na gaba shine, idan mutum ya zo yin sallah, to sai mutum ya tsaya ya kula da wani irin sutura ya sa. Saboda idan mutum ya sa riga ma, ko riga da wando, amma ya zama na cewa yana da tsayi, ko jallabiya, amma transparent ne, wannan tsakanin cibiya da gwiwoyin ana hangensa ta haske, ta yadda zai zama shaffaf ne, ana hangowa al'aurarsa, shi ma sallarsa ba ta yi ba. Ba wai dole sai in ya buɗe ba, inda ana iya ganin ciki, to shi ma wannan sutura ba sutura ba ce. Haka duk wanda zai sallah ya tsaya ya kula yaya kayansa yake. Idan ƙananan kaya ne, ka yi stocking, ka sa shi ta baya ta yadda idan ka yi ruku'u ba zai fita ba. In kuma ya fita janye, sai ka riƙa gyarawa, wannan babu matsala. Amma matuƙar da gangan ka bari kawai ka sake kai sallah ka haka, to sai ka sake sallah. Duk wanda kuka gan shi yana sallah irin wannan, ku gaya masa cewa ya sake wannan sallar, ko ya je ya canza kaya kafin ya zo ya sallar da za a karɓa. Ana fahimta da kyau?